Sannan ku sani cewa shaƙar tusa, yayin da mutum zai ɗumamo tusa, ka je ka wangale hanci ka shaƙa, yana da matuƙar amfani a gangar jikin ɗan adam. Saboda warin tusa yana ɗauke da sinadarin hydrogen. Tambayar da wani ya turo mana, yana yawan yin tusa, da Allah ya taimaka masa da magani. Bawan Allah, kai da kake yawan yin tusa, ai ba magani za a baka ba, lafiya ka samu. Duk mutumin da yake yawan tusa wai ya ce wai a bashi magani, yo ai shi lafiya ce ta samu haka. Domin masana sun yi bayanin cewa duk mutumin da baya yin tusa sau 12 a rana, ya je ya tuntuɓi likita don ba shi da lafiya. Ana buƙatar da ka ji sarari kawai ka karkace, ka ba da sot sot sot, kai ta zubo ta, alama kana da lafiya kenan. Domin abin da zai baku mamaki, halittar da tafi kowa yin tusa a duniya ita ce kiyashi. Daga nan sai raƙumi, sai sa. Kaga kiyashi ɗan kaɗan yake, amma in ba halittar da aka yi wadda take yawan tusa kiyashi. Sannan abin da zai baku mamaki, masana sun fara bincike akan tusa tun 1962. Ƙwararru da likitoci suke ta yin bayani akan tusa. To mu yanzu misali, a kai kanka ka san idan cikin ka ya yamutse, turmishe, da ka ba da sot, ka sirnano tusan nan, zaka ji wani wari ɗum, sai ka ji cikin ya dawo daidai. Tusa magani ce.
Kinga, kina ina? Yaron nan kawai ina ganin a sanya shi a sasari, ni na gaji da neman magani.
Haba mai gida, ba haka ya kamata a yi ba, ka haifi ɗa a cikin ka kai ta cewa ka gaji da shi?
To magani nawa aka yi? Komai namu ya ƙare, amma har yanzu ba a samu waraka ba. Gaskiya ni ba zan iya ba.
To amma tunda abin ana tunanin shafar aljanu ne, me zai hana mu tuntuɓi Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki?
Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki?
Tabbas, in dai magana ake ta shafar aljanu, shine kat mai fitar da su. Nan take, saboda iko da Allah ya bashi, kana daga gida zai fitar maka da aljanu.
Eh to, tunda kin zo da wannan shawarar ya kamata in ɗauka. Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki kika ce ko?
Tabbas, Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki ba ma iyaka nan ba, har da sauran larurori da aka daɗe ana fama da su, ba a sami mafita ba, kamar matsalar sanyi, ulcer, rashin haihuwa da dai sauransu. Kuma mutum ne wanda yake aiwatar da aikinsa da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Tun kafin ka je kana da damar tuntuɓarsa a 08144613030 ko kuma 08022999691.
Ai kuwa tun yanzu zan fara kiran Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki.
Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun.
Sannan ku sani cewa shaƙar tusa, yayin da mutum zai ɗumamo tusa, ka je ka wangale hanci ka shaƙa, yana da matuƙar amfani a gangar jikin ɗan adam. Saboda warin tusa yana ɗauke da sinadarin hydrogen, shi kuma kun san yana da matuƙar amfani a cikin jikin ɗan adam. Matsala ce wai a ce an yi tusa mutum ya haka, ya ta haka, kai da Allah, ai wargaje hanci, ƙara haka ma, ka bi ka rinka sansano ta kana ɗiban wannan sinadaran. Sannan maza sun fi mata yin tusa a yanayin binciken da aka yi. Amma kuma abin da zai baku mamaki, mata sun fi yin tusa mai wari fiye da maza. Saboda in ana taron maza da mata ka ji ɗum, to mace ce ta yi. Saboda su sun fi mu yawan sinadarin hydrogen a cikin tusarsu. Sannan ku sani za ku ga mutum yana tusa mai bada ɓar. Duk wanda kuka ji yayi tusa ta bada ɓar fafafar, to wannan yana nuna ƙaramar dubura gare shi. Mai matsatsar dubura shine tusarsa take da ƙara. Amma wanda kuma ya zama yana yin karɓata a jika, wannan ba shi da matsala ta. Duk mutumin da ya ga yana tusa, wannan yana nuna cewa hanyar sarrafa abincinsa lafiyar talau. Hanyar da ake sarrafa masa abinci ba ta da matsala. Amma ka daɗe ba kai tusa ba, akwai damuwa, akwai matsala. Sannan abin da za ku fahimta, a lokutan da aka fi yawan yin tusa shine lokacin da mutum yake bacci.
Da ka ji tusar ka, kar ka matse ta, kar ka kuskura ka ji tusa wai ka matse. A'a, da ka ji ta, ko kana da alwala, saki kayanka, je ka canza alwala, saboda lafiya ce. Riƙe ta ta koma matsala ce. Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu riƙa yin tusa amma ba cikin jama'a ba. Allah ya wanzar da mu, ya sa mu gama da duniya lafiya. Masu neman mu ko su turo mana bayanai za su iya kiran nambar kamfaninmu a 08144613030 ko 08022999691. Akwai shirye-shiryenmu a YouTube in mutum yana nema, musamman babban channel ɗinmu a YouTube mai suna Aminu Kano TV. A shiga a yi searching Aminu Kano TV, a subscribing. Akwai bidiyoyi da muka ɗora na wa'azantarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa a wannan channel insha Allah. Sannan a TikTok ma akwai Dr. Hafizu. In kana searching Dr. Hafizu za ka samu bidiyoyi ko kai tambaya a baka amsa, ko kuma a Facebook a Aminu Kano TV ko kuma International Islamic Medicine and Clinic, ko kuma channel ɗin nan ta Murtala Kawo, Taskar Murtala Kawo, ga ta a Facebook, ga ta a YouTube, tana kawo bayanai na magunguna. Lallai ku je ku yi subscribing a YouTube channel, kuma ku je ku wato ku yi liking, ku yaɗa wannan bidiyo kowa ya amfana, saboda kowa ya samu damar yin tusarsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Hafiz Muhammad Abdullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Za mu ba da amsa akan.